Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya jama'atul muslim. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya kasance a cikin ƙoshin lafiya. Allah Ubangiji ya sa haka, amin summa amin. Wato jama'a, a gaskiya fi sabilillahi, wannan ƙasa tamu Najeriya sai dai kawai mu ci gaba da mata addu'a. Ubangiji Allah ya kawo mata zaman lafiya. Ubangiji Allah ya sa waɗannan mutane 'yan ta'adda masu sace mutane, Allah ya ganar da su. Idan masu ganewa ne, kuma idan masu shirya ne, Allah ya shiryar da su. Idan kuma ba masu son shirya ba ne, Allah ka ɗaiɗaita su, Allah ka sa su gane kuskuren da suke yi. Wato gaskiya fi sabilillahi jama'a, akwai abubuwan da suke faruwa waɗanda magana ta gaskiya, wallahi tallahi, gabaki ɗaya al'ummanmu wanda mu muke tutiya da cewa mu musulmai ne, wallahi da yawa da yawa ƙungiyoyin musulunci yawanci ba sa kyautawa. Yanzu ka duba, for example, waɗannan yaran da aka yi kidnapping, saboda Allah da Annabi, a cikinsu akwai ɗan shekara 3.5 a cikin waɗannan yara, kuma yawancin yaran nan da kuke gani marayu ne, ba su da iyaye. Shugabannin makarantun nan su suke taimakawa yaran nan. Wai dan Allah dan Annabi ku duba ku gani, ana neman kuɗi har tsaban miliyan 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 100 da wani abu, amma ga baki ɗaya mutanen nan, ka duba irin wahalhalun da iyayen waɗannan yara suka yi, ka duba irin wahalhalun da suke ciki, amma gwamnati ta ƙi ta kula da su. Amma ƙungiyoyi na 'yan ɗariku, ƙungiyoyi na musulunci na arewacin Najeriya, babu wanda ya zo ya ce wai bari ya tashi ya maganganu akan irin waɗannan abubuwan da suke faruwa. Kuma ka duba ka gani, muna da manya-manyan malamai waɗanda ya kamata a ce sun fito sun nuna cewa wannan abun ba su ji daɗin shi ba, amma kawai kowa ya ja bakin shi ya yi shiru. Saboda Allah, yau sati har 4 da sace waɗannan yara. Don girman Allah, abin da ku magabatanmu malamai, don Allah don Annabi, ya yi kyau kenan? Kowa ya ja bakin shi ya yi shiru. Ka duba, wai ƙungiyar Izala ce ta zo ta ce ba abin da za ta iya yi a kai, ta ɗauki 200,000 ta basu wai su yi haƙuri. Ana neman miliyoyin kuɗi kuma wai a ɗauki 200,000 a baku, saboda Allah da Annabi. Ya kamata a ce wai an kowa yana jin tsoro, kowa ya riƙe hannun shi, ba zai iya fitowa ya magana akan abubuwan da ke faruwa ba. To ya kamata ku sani, gwamnati da dukkan waɗanda suke da hannu a cikin wannan lamari, da dukkan waɗanda suke da magana domin aji, ya kamata ku yi magana akan wannan matsalolin da waɗannan yara suke ciki, saboda Allah da Annabi. Kowa ya yi shiru, yara ƙanana an sace su, amma kowa ya yi shiru, malamai babu wanda ya fito yake magana. Don girman Allah, abin da kuka yi ya yi daidai kenan, saboda Allah da Annabi? Gaskiya fi sabilillahi, abin da yake faruwa a Najeriya ba daidai ba ne. Yanzu wai kenan Najeriya babu gwamnati? Menene amfanin wai communication? Menene amfanin wannan hukumar sadarwa? Wallahi ba ta da amfani. Wallahi wallahi, har idan a ce wai ba za a iya wai tracing ɗin mutum, wai a kama shi wani ɗan ta'adda. Yanzu wallahi ƙasashen da suka ci gaba, na rantsi da Allah, through waya ake kama mutum, through communication ake kare mutum. Kana communicating da mutum, wallahi za a zo a yi arresting ɗinka idan kana aikata wani mummunan abu, duk ana jin abin da wai. Amma Najeriya mun zama kara zuba kenan, sai dai a ce wai wannan, wai akwai wannan ministry ɗin kaza, wannan ministry ɗin kaza, wannan ministan kaza, wannan ministan hauka, ministan shirme. Wallahi azimu, hauka da shirme ake yi a Najeriya, hauka da mahaukata.
Wani irin shugabanni ne? Wallahi wannan bawan Allah Muhammadu Buhari, wallahi har tausayi yake bani, wallahi tallahi. Saboda me? Saboda duk abin da ya kamata ya yi yana yi, amma waɗannan mutanen mugaye azzalumai na kusa da shi, waɗanda su kawai burinsu su tara duniya, wallahi su ne duk laifinsu ne a Najeriya. Da senators, gwamnoni da duk wani ɗan iska, wallahi tallahi, wallahi, wallahi, wallahi laifinsu ne. Don girman Allah ku duba irin abubuwan da ke faruwa a Najeriya. Don Allah, don annabi ku duba. Ku duba duk irin matsalolin da suke kasancewa a Najeriya. Ku duba, wai babu wani babban shehun malami da zai fito ya yi magana akan wannan sace yaran da aka yi, kowa ya ja bakin shi ya yi shiru. Wannan wace irin ƙasa ce saboda Allah da annabi? Wannan wace irin rayuwa muke ciki a cikin wannan ƙasa tamu? Don girman Allah jama'a. A sace yara kuma wai sannan ana communicating da 'yan ta'adda, amma a kasa ɗaukan wani serious action akan wannan lamari. Wannan wace irin, ba dole ba ne a raina mu? 'Yan kudu duk kowa ya raina mu, Iyamurai, Yarbawa da kowanne, ga Fulani suna cin zarafin mutane. Ba dole a raina mu ba? Gwamnati kawai ta tsaya tana kallo. Me amfanin gwamnati? Gwamnati ba ita jama'a su ne gwamnati, amma in babu jama'ar babu gwamnati. Amma duk abubuwan da ake yi, ka duba irin cin kashin da ake wa al'umma, kowa ba shi da kwanciyar hankali, kuma su da kansu al'umman ma suna da babban matsala. Kowa tsoro yake ji saboda kar a mutu. 'Yan arewa an raina mu, an raina mu a Najeriya, mu ba mu da ta cewa, an raina mu. Wani irin ƙasa ce wannan? Ana sace ƙananan yara amma ba za a iya fitowa a yi magana ba saboda Allah da annabi. Ba za a iya cewa ga abin da ke faruwa ba. 'Yan arewa ku fito ku yi zanga-zanga mana irin abin da ke faruwa. Saboda Allah da annabi. Ka duba, ni wallahi tallahi shugaban ƙasarmu ko wallahi Allah ya saka masa da alheri, yana yin abin da ya kamata. Amma waɗannan 'yan iskan 'yan hana ruwa gudu su ne manyan 'yan iska. Ba kuma kyau irin mutanen da ka duba ƙasar nan, arewacin Najeriya duk mu ne muke cikin matsala, mu ne ko mu ne duk wani bala'i yanzu mu ne a ciki. Kowace ƙabila ba sa ƙaunar mu, kowace ƙabila ba sa ƙaunar mu. Wani irin rayuwa ce? To wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.